Da dukkanin aikinsa.
وفي حقه يغدو.
Yana sammako bi haƙƙi cikin tsayar da haƙƙin Allah.
وراح.
Yana yammaci cikin ƙoƙarin tsaye da haƙƙin Allah.
وأدلجا.
Yana mai yankan duhun dare duk cikin ƙoƙarin tabbatar da haƙƙin Allah da kaɗaita shi sallallahu alaihi wasallama.
قلوه.
Ma'asada sun ƙi shi, sun cuce shi.
وعازوه. بكل إزار.
الدال.
Na'am.
دجى الكفر جلاه الإمام محمد أبو القاسم الماهي الدلالة أحمد، فيشكره درسي ونفسي ولقلقي مدى الدار ماء المنتقى والممجد. ويشكره قالي وحالي لعلني على كل حال يصطفيني محمد. شفائي لأمراضي مديه جنابه وذاك سلاحي وسيف مهند. نبي به قد فاز كل مقرب لدى الحضرة العليا فذاك المصمد. فسعدي وآبائي ونسلي بذكره وذاك بلا فخر على الكل سيد. فما فخره إلا القبولة لم يرم سواها وذاك الفخر فخر مخلد. عليه صلاة الله ثم سلامه بذاكرها دهرا ألاء وسدد. عليه صلاة الله ثم سلامه أنال بها ما لم ينله مسود. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها أهلي لديه موكل. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بهذا الأمر دهرا مؤيد. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها يسقى ظماء وورد. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها شمس الأرواح مبدد. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها أنوار الدار توقد. عليه صلاة الله ثم سلامه ويدخل رضا الأمين ويقصد. عليه مع الآل الكرام وأصحابه ومن سلكوا نهج الأمين وهو حامد. حرف الدال.
Harafin dal Shehu ya ce,
دجى الكفر جلاه الإمام محمد
duhun nan na kafirci shugaba Muhammadu ya yaye shi, shi ne Abul Qasim mai shafe ɓace-ɓace mai suna Ahmadu ya yaye duhun kafirci sai haske na imani da musulunci.
أبو القاسم الماحي الدلالة أحمد. فيشكره درسي.
Gare shi na tabbas ne wancan ba la'alla ba na watakila ba ne irin na Ƙur'ani ne, la'alla na tabbas haƙiƙa.
نعم.
Yastafini Muhammadu ala kulli hali. Na
شفائي لأمراضي
Shehu ya ce warakata daga cututtuka na
مديه جنابه
yabona janibin manzo Allah sai na warke.
وذاك سلاحي
Wancanan ka yaban janibin annabi shine makamina yayin bugawa ta da mahassada.
واو سيف المحند.
Wa shine takobi na, takobin nawa kuma muhannadu ƙirar Hindu ga yawa jini na shige dan kaifi.
نعم.
Sai ta sare kafin jini ya fito ko ta shi babu komai, amma da ita ko ina jini zai fita dan tsananin kaifi. To nawa takobin mai wannan kaifin yabon manzon Allah ne. Shi yasa duk wanda ya taso an daddanna su. Takobin an mai da ita bata san ma an yaƙi ba. Faila Shehu Tijjani kenan. Na
نبي به قد فاز كل مقرب.
shi annabi Muhammadu annabi ne da dukkanin wani muƙarrabin abin kusantawa ga halar Allah na mala'iku da annabawa da mursalai, kowanne daga ciki qad faza, haƙiƙa ya rabauta, amma bihi da manzon Allah.
قد فاز لدى الحضرة العليا.
Duk wani makusanci ga halara maɗaukakiya ya samu rabauta ne
لم يرم سواها.
Babu yana neman waninta.
وذاك الفخر
Wancanan ka alfahari da cewa shi bawa ne na Allah.
فخر مخلد.
Alfahari ne mukhalladun, abin dawwamarwa har abada.
عليه صلاة الله
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه بذاكرها علاء.
Sannan gaisuwarsa. Wato ala'un ɗaukaka wasu da shugabanci ya tabbata bi zakiri ga Ya kama Manzo Allah to ya samu ƙofa ta shiga gurin Allah kuma ya haye, ba shi ba matsala. Amma duk wanda ya sassauci ya ƙi bin sunna Annabi, ya ƙi kiyaye haƙƙin martaba ta Annabi, to wannan kuma hawa fi jahimi. Eh, wuta kawai. Bisa duk wani hayaniya da wani zai zo ya yi da wani raini da za a wa iyayen Annabi da kuma maganganun da ake na raina darajar Manzo Allah, ba wani magana, jahannama ce kawai. Lojin nan jahannama ce. Kuma ba wani addini, ba wani musulunci, kafirci ne kawai. Duk wanda ya taɓa abin da ya shafi martaba Annabi ko da wasa ne, balle ba wasa ne. Ba tuba, ba janyewa, hukunci kuma tabbatacce ne. Ko addini na gidan ubanka ne ka fita daga ciki in dai ka taɓa, to balle addininsa ne. In dai an yi raini da ya shafi Annabi, to jahannama ne. Kuma jahannama tun daga nan fa ake cinta. Saboda zafin da zuciya take da wahalar da ake ciki da damuwar Annabi na ɗaukaka da mu mabiyansa masoyansa, mu ma kullum sai sama muke, gudu muke kamar jibo. To ka gani, wannan bala'in ya isa jikin duniya. A lahira kuma mutum ya san makwancinsa. Allah ka kiyaye. Mu dai Allah ka ƙara barinmu da Annabi. Allah ka ƙara ba mu dama mu tsaye da zukatanmu cikin ganin ƙadarin Manzo Allah. Na'am.
دعا الخلق للمولى
Aikin nasa kenan, ya kirayi halitta zuwa Allah.
بكل نصيحة.
Da dukkanin nasiha, ɗin nasiha ya yi, kowa ya tafi wajen Allah, a kaɗaita Allah. Na'am.
فلبى الذي قد زال عنه شقاه.
Wanda da hakika tsiyarsa ta kauce a cikin bayi labba sai ya amsa kiran nan na Manzo Allah. Wanda kuma kaga ya ƙi amsa kira, to tsiyarsa ba ta kauce ba, tana nan tare da shi kenan. Shaƙiyi ne, fa shaƙiyu ilal ashqa. Na'am.
عتيق.
Daga cikin wanda ainihin ba su ba tsiya sai arziki, Sayyidina Abubakar Siddiqu kenan.
وهو خير الورى بعد رسلهم.
Shi kuma shine fiyayyen talikai kakaf bayan manzanninsa. Haka Allah ya zaɓa. In an sai da Sayyidina Abubakar ba yadda za ka yi. Bayan annabawan Allah ba wani mai mutunci a gun Allah da ya kai Sayyidina Abubakar. Ba wani mai muƙami da ya kai shi saboda manzon Allah kuma sallallahu. Shi ne abin da ake abin kenan. Wasu sun zagi Shehu kan haka ne, wasu kuma kan haka ne. Shi ne fiyayyen halittar Allah. Ka gaya wa kowa Sayyidina Abubakar Siddiqu bayan manzannin Allah to sai shi.
أبو حفص الفاروق.
Sannan na biyunsu kuma wanda suka samu karɓar kiran Annabi, uban Hafsu, shine Sayyidina Umar Faruku.
بعد تلاه.
Bayansa kuma yana bi masa shi daga shi sai shi a komai wajen martaba.
وعثمان.
Sannan da kaji dai Sayyidina Abubakar dai a irin matsayinsa ne wajen Manzo Allah, tuntuni tare suka komai na Annabi da shi. Kuma Allah ya haɗa shi ya zama sani isnaini, na biyun Manzon Allah cikin komai duka, a duniya, a lahira, a imani, a hukunci, a tafiya, a komai shine na biyun Manzon Allah a zaman kogo. Kuma shine yake da wata martaba da duk sahabban Annabi ba su same ta ba. Shi Allah ya ambace shi cewa shi sahabin Annabi ne. Duk sahabban ne fa, amma daga Allah da kansa ya ce, iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Babu sahabin da Allah ya ce masa sahibin Rasul sai shi. Duk sahabban Annabi ne fa, amma wannan wata shaida ne da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Duk Ƙur'ani ba inda aka ambaci sahabi sunansa sahabin Annabi sai shi. Iz yaqulu li Duk isharar da Annabi zai yi, da za a dubi abubuwan da Annabi ya nuni da shi a lokacin da ajali ya matso, to wasu ce Annabi ya yi nuni cewa sai na Abubakar ya zama halifa ta manzon Allah bayan bashi. Kuma haka aka yi, haka Annabi yake so, haka Allah ya tsara, kuma haka Allah ya yi. Ya zo bai daɗe akan halifancin ba saboda firgita da tsoron Allah da ganin girman ƙadarin mazaunin da yake a kai na wanzan Allah, bai daɗe ba. Sai da na Abubakar kenan. To na biyunsu sai da na Umaru. Wannan Annabi ya ce, Allah ka juya gaskiya inda duk Umaru ya juya, duk inda Umaru ya yi, Allah ka yi gaskiya da can. Kaga izan sai da na Umaru shine gaskiyar kenan. Allah ya faɗi darajojinsa da yawa, ya faɗi darajojinsa da yawa sai da na Umaru. Har ma manzo Allah ya ce da Allah zai aiko da wani annabi bayana da Umaru ne, da wani annabi bayana da Umaru ne, saboda tsananin samun shiga da tsananin samun kusanci da manzon Allah. Kuma Sayyidina Umaru ina son Annabi, yana yayi fana'i cikin manzon Allah, har lokacin ma ya zama halifa, ya zama halifa yana da shekara 1 da wani 'yan kwanaki akan halifanci, ya kasa komai, yana ta kuka kuka. Ya taso cikin dare kusan asuba, ya zo gidan Sayyidina Aliyu karramallahu wajahu, ya buga masa ƙofa, ya gan shi, ya buɗe ƙofa, ya ce da shi, lafiya ya amiral muminina, cikin wannan dare me yake tafa da kai? Kuka yake, kuka yake. Suka zauna da ƙyar ya sha kansa, sai ce, ina so a cikin 'ya'yanka jikokin manzo Allah, 'ya'yan Sayyida Fadima, ka bani ɗaya cikinsu na aura. Sai ya ce, a amiral muminina, wannan zance ya girma, ni yaushe na isan haifi yar da za ka aura, ni ɗan yaro wanda ni ma shekarunka ka haife ni, ni ɗinwa. A'a Aliyu Abul Hassanai, na tsaya ka ji, ina son daɗa samun shiga wajen kakansu ne Annabi Muhammad. Lahiran nan ina tsoronta, madafa nake son dafa da zan tafi lan shiga, nake son samu shiga. Sai ce, ya amiral muminina, kana daga cikin wanda suka fi kowa kusanci da manzon Allah. Sai da ya kawo masa magana ta manzon Allah daban-daban, hadisan da Annabi ya faɗa a kai, sai da ya kawo masa hadisi 46 a lokacin. Ya ce kai ne kaza, ya ce kai ne kaza, ya ce kai ne fitilar 'yan aljanna, kai ne za ka haska duk wanda zai shiga aljanna, da hasken kafa ka zai shiga aljanna. Ya ce maka kaza a lokaci kaza, a yaƙi kaza. Sai na Umaru ya kuma fashewa da kuka, ya ce duk abin da ka faɗa gaske ne, haka ne, na yarda, amma nutsuwa ta ga jinin Annabi tare da ni, zan fi nutsuwa, zan fi sanin a lahira na haye. Su ne yanzu ake wasa da su. Ka je ka auro jikar Annabi, kana sakaci, kana shirme, ka kwana a burtalin jahannama. Idan ka girmama su, ka so su saboda Annabi, ka girmama, ka riƙe da kyau, ka haye. Ka dubi dai sai na Umar dai, ka ga dai sai na Umar abin da ya faɗa, ka ga dai. Ka je sai na Ali da aka yi masa tambaya, Muhammadu bin Hanifata a Kufa, da ya tambaye shi saboda ganin kusancin Sayyidina Ali da manzon Allah. Ka san su huɗu ne, Annabi shine na biyar ɗinsu. To kaba 'yan yatsunmu kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da kusanci sosai da Sayyidina Abubakar. Idan kai haka to sababa Annabi Muhammadu kenan.
Sayyidina Abubakar ne nan, Sayyidina Umar nan, Sayyidina Usman nan, amma Sayyidina Ali jijiyar ɗaya ce nan ne, shi ne nan. Kusancin ya isa fa. Amma da ɗansa ya tambaye shi, ya ce wai ni na so in ji bayanin cewa shi ne mafificin kowa bayan annabi, saboda ganin ɗan rainon annabi ne, shi ne kaza, shi ne babu madi, shi ne ma dai komai. Sai da na Ali kakka rage ko ina shi ne. Sai a masallaci ya tambaye shi cewa wai wane ne mafificin halittar Allah bayan Annabi Muhammadu da annabawa? Ya ce bayan annabi da sauran annabawan Allah, mafificin halittar Allah duka. Shi ɗan ya fana'i jira ke ji ya ce ni. Kasan su sahabbai gaskiya ne da su. Sai ci ya ce mafificin halittar Allah bayan annabi Muhammadu, bayan manzannin Allah ko Sayyidina Abubakar Siddiqu. Inji Sayyidina Ali ya ce radiyallahu anhu, shugabanmu kenan. Sai ce a'a. Ce to baba, sai wa kuma daga shi? Shi kuma yana so ya ji abin ya zo dan kusa kusa ko ya ce sai ni. Sai ce sai Sayyidina Umaru bin al-Khattabi. Daga nan kawai sai dan Hanifa ta ya ce to wai baba kai kuma fa? Sai ya ce wa ni? Wa ma ana illa rajulun min al-muslimina. Ni wa kawai ni mutum ne cikin, saboda girman daraja Sayyidina Umaru. Sayyidina Umaru sai da haka ya aure, sai shine sai ce ai zan aure ta, ina so in samu madafa alkiyama. Ya ce wace kake so? Ya ce duk wacce ka bani. Ai ba kawai in samu jinin annabin, in tabbatar da dai ina cikin gidan. Shine ainihin auren Zainab ɗayar sai da Fadima ko wacce take bin Sayyidin Hussein, shine ya aure ta Sayyidina Ali, Sayyidina Umaru. Sai da ya aure ta sannan Sayyidina Umaru ya zamanto a gidansa akwai jikar manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Ta ma haifan masa yara biyu ma kafin ma ya bar duniya. Sannan Sayyidina Umaru yake jin daɗi, ya nutsu, yake farin ciki. Sannan Sayyidina Umaru yake ji lalle lahira ma can ba muna da ajiya. Lahira ma ba komai. Don haka za ka ko matsalar Tijjaniya da aka fara ta ta farko, Shehu ya ce ya shaddada almajiransa su nisanci auren sharifiya, saboda sharifiya idan ka aure ta baka iya cika haƙƙinta ba, za ka faɗa gararin da ba za ka iya fita ba. Amma aka tashi akan wannan fatawar da wannan matsalar har halifofi na baya tun daga zamanin Shehu Muhammad Kansusi su suka fara sassauto abubuwan har izuwa kuma abu ya gangaro zuwa nan baya-baya ake ganin to an yi tunani da yawa idan ba Batijjani ba kuma ba inda sharifiya take samun daraja. A dai sharifiya yanzu a ce wani muridin Tijjaniya ya zo ya aure ta, to za ta ga ganin girma don an san ita wace ce. Kullum balangonta na kullum daban. Kulawarta daban ake yi sharifiya. Amma idan ba Tijjani ba ne ya auri sharifiya, inna lillahi wa inna ilaihi, sai yadda Allah yi. Su mutanen Shehu Tijjani su suka san wane ne annabi, su suka san martaba 'ya'yan gidansa. Shi sa sai malamai daga baya suka ce kai Tijjanawa ku kwasa kwashi falala. Saboda haka duk wani Allah ya sa ya ji ya auri mace tana da dangantaka da annabi, ko daga baya ne ka ji labari, to ka sake a gyara lamari. Idan mutum ya je ya duba magana nan ta wannan fatawar, in ya ga sharhin da imamun da Zizi ya mata a cikin Yaƙutatul Farida ko na shaddadar na haya ko, to idan mutum ya zo ya duba ya ga ya sharifiya take wajen ya za ka yi aurenta, to mutum ya san martaba su ba kaɗan bace. Baiwar Allah da in ka aure ta jikar annabi ka gama hayewa, in ko ka ga baka haye ba, to ka yi mata isa'atul adabi ne, abin da bai kamata ba. Daɗaɗawa ake. Idan kuma ‘yarka ka ɗauka ka ba sharifi, To kar ka ɗauki bazo-bazo ƙwaila. In ka san yarinya ka bazo-bazo ce, ai an san bazo-bazo. In baka san fassarar bazo-bazo ba, to ƙwaila. Ai dai kowa san fassarar ƙwaila. An ce ita ce tana son mutum ta zagi ubansa. Sai fa wanda take so ne take samu take zagin ubansa. Ban ce ma wanda ba ta so ba, ba a so kan nan ba. To in ka san yarka bazo-bazo ce, kar ka ba sharifi. Ta je ta yi rashin ladabin da za ta garari. Girmama shirya da Allah. In yarka mai ladabi da tarbiyya ce, kana so ka shiga gidan annabi kai ma, to kama da ita sharifi ya aure ta, ka sa kulawa kuma kullum. Gashi Allah ya hore mana waya, kullum kai waya, in ce ko dai ba a ɓata wa sidi ba, a kula. Kullum kai ta sa ta a hanya. Dan samu 'yan kuɗaɗen ka ka dinga tura mata. Maza ki ɗauka ki masa hidima. Siyo salak, me ya fi so? Gasasshen kifi ga samar. Wallahi ma irin auren da ake kawai na garari. Ka auri sharifiya ko ki auri sharifi, ba wani girmamawa, ba tuna kakan mutum.
Subhanallah.
Ai an shiga matsala. Kalli manyan fa masu asalin abin ga inda sai na Umar ya dinga min dare ina dogara sanda ina kuka, ina so ya auri jikar annabi.
Sallallahu alaihi.
Kuma su masharifai suna da wata martaba da za ka yi mamaki, ba kowane gida ba ne haka. Yanzu idan gidanku ne babban tsohon dattijan can wancan waliyin, to na yanzu ba su kai shi ba ko? To su sharifai na farkon nan na faɗi ma yadda ka ji su ɗin nan, to da na yau ɗin nan duk ɗaya suke. Su kaɗai ne suke da wannan martabar. Kuma duk abin da ka yi wa wannan na yau sharif ɗin yau, to wanda yake sharif ɗin na farko wanda Fadima ta fara haifa haka kai masa. Su kuma ane musu kakansu ne yake karɓa. Kirki ne shi kaiwa, muni ne shi kaiwa. Allah ya ƙara musu daraja. Allah ya ƙara mana son su. Ina faɗa da babban murya, duk mai sharifiya ya kula da ita. Eh, ka zama mallakau.
Shehu.
Ko me take so, in dai ba zai saba dokar kakanta ba, kai mata. In bai dai ta son zama ka kai ta. Yar maguzawa ma girmamawa kake. Wacan an biyo salsala ubanta kafin a kai 12 zai an samu ba maguje. To wannan inda ta fito zuwa kan manzon Allah ne. To ka girmama ta, ka tsaya tsayin daka ka kula. Kuma in mijin ke zama ahlul baiti ne, to ki sani sunan ki hadima. Hidima kika zo, kar ki ce za ki wani sake, ki wani baje. Yanzu yanzu na aishan da ke.
Shehu.
Allah ƙara annabi da
Wa Usmanu.
Haka nan na ukunsu da ya amsa kiran annabi shine Usmanu Dan Affana, ma'abocin haske biyu.
Zunnuraini.
Ya auri, ya auri, ya ƙauriya ta mutu sai da Ruqayya, aka kuma bashi sai da Umma Kulsum ko sai da na Usmanu kenan. Shi ne aka yi mallakabi da ma'abocin haske biyu. Kaga ashe sharifiya haske ce, jinin annabi ce ya aura, ake ce mazunuraini. Ya girmama, ya girmama, ya kula sosai yadda duk ya kamata. Shi dama bawan Allah ba dama ne. Hadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya saka yar a kabari sai da Umma Kulsum a bakiya. Sai na Usmanu yana kusa yana kamawa. Da annabi za a mai da ƙasa ya ce, Usmanu, da ina da ya budurwa ko da sun kai guda 40 ina baka suna mutuwa, zan ta baka har su ƙare. Ka ji sirikan arziki. Amma yanzu wani sirikin mara mutuncin da ma yar ta mutu sai ka huta da sulhu, ko in ta gudo ko ba mutunci. Amma annabi ya yi masa shaida da ina da 'ya'yan mata 40 in baka ta mutu in kuma baka sai 40 ɗin nan sun ƙare ina baka. To sai na Usmani kenan. Shine Zinnuraini wanda manzala annabi in ya gan shi yana gyarawa yana jin nauyinsa.
Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shi Sayyidina Usmanu mala'ikun Allah duka kunyarsa suke ji. Ta inda duk ya taho mala'iku sama da ƙasa kowa tsidda kansa yake yana suna jin kunyar Sayyidina Usmanu.
أكبر.
Allah ya ƙara masa yarda.
آمين.
Shine manzo Allah ya gaya mana duka abin da zai samu da shi. Da azzalumai za su yanka shi, za su kashe shi, za su yi komai. Duk manzo Allah ya gaya masa. Na haka ko da aka yi hisara aka kewaye shi, ya umarci mutan gidansa duk wanda yake son fita ya fita, kowa ya tafi, ku bar ni ba komai. Duka abin bai firgita ba, ya san abin da za a yi, komai ya sani saboda ƙarfin imani. Kuma haka aka yi. Ina gidansa kuma su yi shahada. A nan aka samu 'yan ta'adda suka shiga kuma suka halaka shi. Mushafinsa Usmani yana gabansa ma ya buɗe, da jini ya yi tsattuwa ina aka yanka shi, sai ya ɗiga a kan fasa ya kafi ka hubullah. Yana nan gidan tarihi da ɗigon jinin Sayyidina Usmani kenan. Ƙara masa yarda.
آمين.
Shi ga kabarinsa nan ma ka ga na sai na Ali sai ka je Kufa, na sai na Abubakar yana nan tare da Manzala da sai na Umaru. Amma kabarin Sayyidina Usmanu yana cikin Baki'a. Idan ka shiga kai arewa ka tafi can, za ka gan shi kabarin yana nan da dutse baƙaƙe guda 10, nan uku, nan uku, nan biyu, nan biyu. To ga kabarin nan a kewaye cikin kwarjinin Allah da girma da ɗaukaka. Bayan Allah muna ta ziyartarsa. Ƙara masa yarda.
آمين.
Na'am.
والليث سيدي.
Da zakin Allah shine shugabana Sayyidina Aliyu.
أبو حسن.
Uban Hassan shine ɗan uwan manzo Allah.
سنو النبي.
Ɗan uwan annabi.
وسناه.
Gabansa shi kuma shine wannan annabi ya raina. Shi annabi ya raine shi, annabi yana rainansa, yana tare da shi. Har ma da aka yi aike yana da shekara 10 da haihuwa yana hannun manzon Allah. Shi kuma komansa na manzon Allah ne. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce shi ne birnin ilimi, Aliyu ne ƙofar ilimin, ƙofar birnin, ana madinatul ilmi wa Aliyu babuha. Sayyidina Aliyu shi ne wannan manzala ya sifanta mana shi da cewa shi ne safinatu Nuhin. Duk wanda ya shiga ya tsira, wanda duk ya ƙi shiga to ya halaka.
الله أكبر.
Duk wanda ya so Sayyidina Ali ya haye duniya da lahira, kuma imaninsa ya tabbata. Wanda duk ya ƙi Sayyidina Ali ko da wasa ne, ba shi ba imani, ba shi ba Annabi Muhammad, ko ba musulunci.
صلى الله عليه وسلم.
Sayyidina Aliyu kenan. Shi duk abin da kai da shi da annabi kai, dan shi ahlul baiti ne, dan gida ne. Shi kusancinsa da manzo Allah ya fi kowa da kowa. Don haka waɗansu da suka zurfafa suke ganin ma shi ne ya fi cancanta komai. To shi kuma Allah ba haka ba ne lamarinsa. Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu ya ishe shi daraja, shi ne uban ko jikoki da jikokin jikokin annabi ila yawmil qiyamati. Duk wani sharifi isasshe da ya fito ta jinin annabi to ta Sayyidina Ali ne.
Gaskiya.
Ya ishe shi daraja wannan kawai. Sayyidina Ali kenan. Kuma a lokacin duk sanda za a yi harka da annabi da jama'a, to shi bai da abokin yi. Duka abin da za a yi, in dai an haɗu cikin jama'a ne ko kuma a gida ne ko a dangi ne, to kowa ya san Ali ne nasa. Wannan ma ya ishe shi daraja. Misali, da aka zauna a Madina aka yi uhuwa, manzo Allah ya haɗa yan uwantaka tsakanin Ansarawa da kuma wato su mutanen Madina da mutanen Makka, ya haɗa yan uwantaka. Aka haɗa Sayyidina Abubakar da Mu'az bin Jabal, aka haɗa Sayyidina Umaru da Zaid bin Sabiti, aka haɗa haka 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 kowa manya-manyan sahabban nan sai da maza Allah ya haɗa su da kowanne, wane ne abokin wane ne shaƙiƙinka a uhuwatul Islam. Sai da ya zama sai ga manzo Allah a zaune, sai Sayyidina Ali, sai manzo Allah ya kirawo Ali ya ce ni kuma wa Aliyu ahi, ni kuma da Aliyu. Kaga annabi wannan martaba ce fa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bai dubi cewa Ali fa ba a Madina ba yake fa, Shi ma muhajir ne, tare da manzo Allah suka zo, muhajirai ne, kuma da muhajiru da ansaru ake haɗawa. To sai manzo Allah ya ce Sayyidina Ali ne nasa. To a nan Sayyidina Ali ya samu wata martaba guda biyu, ko kuma ka ce ya samu martabobi ba iyaka. Don kaga cewa shi mutumin Maka ne, muhajir ne, sai manzo Allah ya mayar da shi ansar. Kaga ya zama muhajirun ansar, ba ya zama biyu ba. To mara adadin kuma sai annabi ya ce shi ne ɗan uwansa. Allah ya ƙara musu yarda, Allah ya ƙara mana son su. Na'am.
Waɗalhatu.
Sannan da Dalhatu.
Sa'adun.
Da Sa'adu.
Wazzubairu.
Da Zubairu.
Sa'iduhum.
Da Sa'idinsu.
Wa Amiru.
Da Amiru.
Wal Aufiyu.
Da kuma wato Abdurrahman bin Aufu.
Zainu malahu.
Wanda shine adan nan na jama'unsa su 10 kenan. Mubashiri na bil jannati 10 kenan. Wannan muka faɗa cewa idan mun ma faɗa ranar a tafsiri ko masu neman mijin kirki, duk wacce take so ta samu miji na Allah, ba kyalkyal banza ba, ba furan juji ba, to a samu a dinga rubuta wannan ko ana tofa a ruwa ana sha. Su 10 ne, a tofa su 10, a yi wa annabi salati, a yi bismillah, a sha, a shafe jiki. Amma na faɗi wanda za a yi ko wannan aka yi, in ma aka rubuta shi aka wanke aka sha, za a iya rage wani, a samu turare irin na mata mai kyau ko humra ko wani abu a zuba ciki, sai a ɗan dinga shafawa a jiki haka. Insha Allah kina ƙamshin nan Allah zai kawo miki miji ba magana. Da kyau. In kuma mutum ya, in kuma namiji ne yake son ta kirki, duk da ba mu zo gurin ba, zan gaggauta in faɗa don maza yan uwa su samu. Su kuma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya bari su tara. Idan aka ɗauko sai da Khadija uwar kowa, aka cika ta suka zama 10, to su za ka dinga rubuta ko kana karanta ka tofa ka sha. Kai ma ka samu ka wanke ka ɗan ɗiga turaren ka shafa, insha Allah matar kirki Allah zai baka.
Allahu akbar.
Mai wannan ya nauyin aure ko ya jibga. Da wasu wallahi wasu mutanen namu jibga suke yi a fakaice. Mutum ya kai shekara 25, da 7, shiru, 30, wai ce bai fara neman aure ba, to me ya rage maka kuma? Ka yi jibga. To sai a sha wannan sunayen bayin Allah nan, tun da kan sai da Khadija, sai da Aisha, sai da Safiya, sai da Sauda, sai da Maimuna, sai da Juwairiya, har zuwa sai da ainihin Habiba ɗin, su 10 za ka gani. Ya bar duniya, ya bar tara, ita kuma dama sai da Khadija ta riga shi, to sai ka haɗa 10, sai a dinga yin amfani da shi. Ko yaron ka ne tashi zai fara neman aure, ka ce fa ya riƙe wannan lakanin, kai je ya ɗauko maka ya gidan alaƙaƙai. Wallahi kana zaune da yaron ka, je a ɗauko maka yar gidan marasa tarbiyya a yamutsa maka lamari, ko ka je ka ɗauko yar gidan mallaka bi ta zaizai, kana ji kana gani a ƙwace ma ɗa. Abinda mata ba sa so kasu ya auro na a ƙwace mata yaro ko. To wannan duka sai ka yi tawassuli da gidan annabi
sallallahu alaihi wasallam.
Na kawai mutum ya sa kai ba. Yau to wannan shine abin da ya kamata. Allah ya ƙara musu yarda, mu kuma Allah ya ƙara mana son su.
Wa khairu qurunin.
Mafificin karnoni.
Thumma qarnun yalihum.
Wayannan mutanen kenan su ne suke, su ne a ciki, dan su ne khairu qurunin din, sannan karnin da yake bi musu.
Wa qarnun yalihim.
Da kuma karni da yake biyo musu dai.
Fuddilu bihi bahu.
Su an fifita su, an ɗaukaka su da samun Baya daga Allah saboda albarkacin zaman su da manzo Allah.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
فلا أنتهي.
Babu ina mai cikewa ni.
إلا لنحو رضاه.
Wace sai zuwa katannan yardarsa kawai, nan ne zan tike yarda Annabi Muhammad. Allah ka ba mu ita.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
تفيد لهذا العبد فيض عطاه.
Salatin nan tana kwararo da wato ga wannan bawa in ya faira kwararan nan na baya bayan manzo Allah.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
وتكفي لهذا العبد كل إداه.
Salatin nan tana ije ma da tunkuɗewa wannan bawa dukkanin maƙiyansa.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
صلاة بها.
Salatin da ita ne.
نال الأبيد مناه.
Bawa in yake sa nala ya samu munahu baya bayansa daga manzo Allah.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
تسخر لي دهري.
Salatin nan tana hora zamani na gare ni.
ليوم لقاه.
Har zuwa ranar gamuwa ta ga Allah, ba abin da zai gagare ni.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
وآله.
Da alaye.
وأصحابه.
Da sahabbai.
Alau.
Alu da sabu haƙiƙa suka ɗaukaka.
Bi'ulahu.
Bi'ulahu, da sababin ɗaukakan nan ta manzo Allah. Alhamdulillah.